To in mutum yana da diabetes, Dr. Abdulna'im ya ce magance masa diabetes ɗin. Kuma hanyar magance diabetes ya fi komai sauƙi. Allah ya kawo mana alkhairi, wannan bishiya wanda aka ɗauko ta irinta daga ƙasar India aka kawo mana shi Najeriya. Sai aka gane cewa in ɗan Najeriya ya mutunta wannan bishiyan, kusan cututtukan da yake damun mu kashi 40 cikin 100, 55 sai mun samu waraka da izinin Allah a wannan bishiyan. Na farko, a binciken da aka yi, an gano manyan sinadaran da suke jikinta, sinadarai ne da suke da tasiri wajen fada da ƙwayoyin cutar jikin ɗan adam. Suka ce tana da antioxidant, tana da antiviral, tana da antimicrobial, tana da antibacteria, kuma tana da antivirus. Aka ce duk mutumin da ya samu ganyenta guda 20, in large tender ne, ma'ana babba, in ƙarami ne kuma guda 30, in kuma gari ne a samu 15 gram. Suka ce to in aka samu guda 20 ko 30, adadin kar ya wuce pure water guda huɗu, shine lita 2. In babban cokali ne kuma garin, kar ya wuce irin wannan robar ruwa na 75 cl, amma sai ya tafasa. Suka ce in ka tafasa shi, in a ruwa ne, ana so asalin boiling point din kar ya gaza 140, domin in ya je 120, suka ce bacterium ba lallai ne ya mutu ba, amma in ya je 140 bayan ya dahu kuma ya jika. Shine a ajiye shi akan tukunyan gas, ya dahu, ya sake dahuwa, mana ya juya, ya sake juyawa, ya sake juyawa. Suka ce sai ya ajiye shi da daddare fa, sai a bashi sai ya kwana. Da safe sai a ɗauki adadin wanda bai wuce, duk girman mutum ba a so ya wuce 45 cl. In ya kai 50 cl, to za a samu matsala na rikicewan ciki. Aka ce da safe qabla futur, kafin ka karya ka sha, da rana ka sha, aka ce kafin ka kwanta ka sha. Wallahi mun yi waya da wani basarake a ƙasar nan, yana daga cikin manya a ƙasar nan, ya ce min yana da cutar diabetes da hawan jini sama da shekara 20, bai taɓa jin daɗin jikinsa ba kamar wannan bishiyar da ya sha. Mun tafi wani gari a Nijar, ana ce magarin Magariya. Wani ya ce min ya ɗauki matarsa ya kai ta Zandar, shine Agadas. An yi scanning, an tabbatar da tana da fibroid. An ba su lokaci su dawo a mata operation, amma ya ce akwai kuɗi, gaskiya kuɗin ya ɗan masa yawa, amma da yake mai wadata ne, ya ce sun sa rana. Sai zo ya tadda maganan za a yi amfani da abu biyu: za a yi amfani da root and stem bark, za a amfani da sassaƙensa da kuma jijiya. Amma yaya adadin? Suka ce adadin sassaƙen kar ya wuce faɗin hannu, jijiyan kuma kar ya wuce girman yatsa guda uku, ruwan kuma aka ce kar ya wuce lita 3. Abu biyu ake so ka ƙara: ka sa tafannuwa, antibacteria ne, ka sa citta, antioxidant ne. Suka ce in aka sa cittan kar ya wuce guda ɗaya. Suka ce in aka tafasa shi ya tafasa, in a gas ne aƙalla kai minti 30, in kuma ice ne haka aka ce aƙalla kai minti 40 ko 50, in kuma aka ce hita ne ba za a dafa da shi ba. Ya ce min malam, da ta fara sha, ta sha na sati 1 zuwa sati 2, kafin mu koma da aka je sai likitan ya ce a ina ta je ta yi operation kuma ta dawo masa. Ja ba operation da aka yi. Sai ce to su je su sake a wani waje. Sai da suka je waje biyu suka yi, aka samu wallahi ba ta da shi, Allah ya cire mata fibroid. To kaga wannan yaƙini, mu musulmai mun gamsu cewa Allah bai saukar da ciwo ba sai da ya saukar da mene? Magani. To hatta namijin da yake fama da naqsul hayawanatil manawiya, ko matan da take fama da blockage, ko take da ovarian, duk a masana itatuwa irin su Dr. Hamid suka ce sassaƙen da saiwan kadai in mace za ta dinga tafasa shi tana sha, in Allah ya da sai ta samu sauƙi. To kaga mai diabetes zai sha, mace mai matsala za ta sha,